Abin da muke kallo, gwamnatin jihar Kano ta rasa yadda za ta yi kamfen, ta rasa me za ta gaya wa al'ummar jihar Kano su karɓi jam'iyyar APC, ta rasa me za ta gaya wa al'ummar jihar Kano su karɓi ɗan takarar su Nasiru Gawuna. Shine suka fito da wannan kullakulan da cewa Malam Ibrahim Shekarau ya koroni. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau gidansa gidan kowa ne, yana mu'amala da kowa a siyasar jihar Kano. Ya abin da nake gaya maka, mai girma gwamna kwana-kwanan nan ya je Gaya, maimakon ya tallata ɗan takararsa sai ya kashe shi a siyasance. Domin mai girma gwamna ya fito ya gaya wa duniya cewa halin su ɗaya da shi da Nasiru Gawuna. Wannan kalmar kaɗai ta yi disqualifying ɗin Nasiru Gawuna a harkar takarar APC. Sunana Rabiu Basardau ne. Masu zargin cewa Malam Ibrahim Shekarau ya shigo jam'iyyar PDP ya haddasa kace na ce, wannan a siyasance a gidanmu da Malam Ibrahim Shekarau ba sabon abu bane. Domin duk inda ka ga Malam Ibrahim Shekarau, duk ɗan siyasan da yake jihar Kano da Najeriya, yana tabbatar da nasara a gurin. So akwai mutanen da suke adawa da nasarar da mai girma Sardaunan Kano yake samu, saboda haka duk irin maganganun da suke yi za mu iya cewa ba komai bane, ba sabon abu bane a gurinsu. Domin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar an wuce wannan matakan. Abin da muke kallo, gwamnatin jihar Kano ta rasa yadda za ta yi kamfen, ta rasa me za ta gaya wa al'ummar jihar Kano su karɓi jam'iyyar APC, ta rasa me za ta gaya wa al'ummar jihar Kano su karɓi ɗan takarar su Nasiru Gawuna. Shine suka fito da wannan kullakulan da cewa Malam Ibrahim Shekarau ya koroni. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau gidansa gidan kowa ne, yana mu'amala da kowa a siyasar jihar Kano. Ya abin da nake gaya maka, mai girma gwamna kwana-kwanan nan ya je Gaya, maimakon ya tallata ɗan takararsa sai ya kashe shi a siyasance. Domin mai girma gwamna ya fito ya gaya wa duniya cewa halin su ɗaya da shi da Nasiru Gawuna. Wannan kalmar kaɗai ta yi disqualifying ɗin Nasiru Gawuna a harkar takarar APC. Domin idan ka ɗauka, mai girma gwamna yana yi wa 'yan fansho baƙin albishir, yana yi wa 'yan kasuwa baƙin albishir, yana yi wa 'yan arere sahu baƙin albishir, yana yi wa ma'aikata baƙin albishir cewa hana albashi da yake yi, da ake ɗaukawa mutane albashi ba gaira ba dalili, Nasiru Gawuna zai ɗora. Yana gaya wa 'yan fansho cewa su ma kwantar da hankalinsu, haƙƙinsu ba zai zo hannunsu ba. Yana gaya 'yan arewa sahu cewa za a ci gaba takura musu da fito da sababbin dokoki na ba gaira ba dalili kullum. Don haka muke ga al'ummar jihar Kano cewa jam'iyyar APC, dukkanin ɗan Najeriya mai kishin Najeriya ba zai sa hannunsa mai albarka ya dangwala jam'iyyar APC ba. Domin jam'iyyar APC idan ka duba ta haddasa wa mutanen Najeriya abubuwa daban-daban. A lokacin jam'iyyar PDP, yanki ɗaya ana fama da rigingimu na Boko Haram, amma zuwa jam'iyyar APC ƙarƙashin mulkin mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, yankuna shida na Najeriya yanki ɗaya ne yake zaune zaman lafiya. Idan ka ɗauki abin da ake cewa North East, wato arewa ta gabas, suna tsanani na Boko Haram da talauci. Idan ka ɗauke mu nan North West, muna fama da talauci da kuma rigimar kidnapping, garkuwa da mutane. Sannan idan ka ɗauki arewa ta tsakiya, ba abin da suke sai rigingimin Fulani da manoma. Idan ka ɗauki kudu maso kudu, kullum rigingimin da ake a halin yanzu rigingimu ne na sata mai, wanda hatta kai ga man da ake sata ya kai yawan wanda Najeriya take amfana da shi. Sannan idan ka ɗauki kudu maso gabas, suna rigingimu na raba ƙasa, rigingimu na Biafra. Yankin da suke zaune zaman lafiya su kaɗai na kudu maso yamma, yankin Yarabawa. Wannan yankin idan ka duba, su mai girma shugaban ƙasa yake wa mulki. Duk abin da ya faru, kai hatta haihuwa idan aka yi a Yarabawa, ina tabbatar maka cewa da mai girma shugaban ƙasa ake taron bikin suna. Amma abin da zai bamu sha'awa ya burge mu, daga wannan yankin kuma jam'iyyar APC ta fara shan kashi. Domin Osun nan ne mahaifar mataimakin shugaban ƙasa, nan ne mahaifar ɗan takarar jam'iyyar APC, nan ne mahaifar ma'ajin jam'iyyar APC, amma daga nan aka fara kada jam'iyyar APC. Wannan zamu iya cewa sun taimake mu a halin da muke ciki. Don haka muna so mu ga 'yan Najeriya jam'iyyar APC ba a bar zaɓa ba ce. Wannan ta sa haga tamfiyar Alhaji Atiku Abubakar ta fi kowace tafiya inganci, saboda shigan mai girma jagoranmu Malam Ibrahim Shekarau, dukkanin shawarorin da ya bayar a kansu ake tafiya, a kansu ake yin komai da komai. Wannan ta jam'iyyar PDP, ina tabbatar maka cewa 2023 da yardar Allah Alhaji Atiku Abubakar shine sabon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya.